إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 27 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 9 ga watan 5 2021. Kamar yadda sanarwa ta gabata jiya cewa mun dakatar da ci gaba da tafsiri wanda muka ɗauki tsawon lokaci ana gabatarwa daga 2 ga wata zuwa 26, kuma mun fassara ayoyi 45 daga kan sayaqulu sufaha'u minan nasi zuwa ƙarshen aya akan azumi, uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum. To kuma sannan kamar yadda na faɗa, wannan tafiya ta yi tsawo. Yau mun kwashe shekara 20 kenan da uku a cikin wannan aiki. Na fara zuwa Gombe a shekarar 98, lokacin soja ne yake mulki. Muka fara tafsiri a wancan masallacin ɗan ƙarami. 99 da na dawo na tara ana zaɓe, aka ce mun ana zaɓe, muka yi addu'a cewa wanda ya fi alheri Allah ya bashi, da Yarima da Hashidu. Allah ya ba Hashidu nasara, ya shekara 4 ya gama ya sauka. Sai ga His Excellency Ɗanjuma Goje ya zo ya shekara 8, shi ma gama ya sauka. Sai ga kuma His Excellency Ɗan Kwambo, shi ma ya zo shekara 8 ya gama ya sauka. Yanzu kuma ga Muhammad Inuwa Umar ya shekara 2 a cikin wannan watan, muna fata shi ma Allah ya sa ya ƙarasa cikin nasara. To wannan a lokaci abubuwa sun faru da yawa waɗanda kuma dukkaninsu alheri ne. Domin kamar yadda na faɗa, komai ya faru mai hankali zai ɗau darasi a ciki, ko mai kyau ko mara kyau. Kuma alhamdulillah masu kyan sun fi yawa. To muna fata duk abin da muka yi a tsawon wannan shekaru na kurakurai Allah ya yafe mana, abin da muka yi na daidai kuma Allah ya karɓa mana. Kamar yadda aka shina ƙarƙashin wannan aiki na gabatar da wannan tafsiri, Allah ci ikonsa ya sa aka samar da wannan kwamiti na addawa, sakamakon wasu sun zo sun musulunta, musamman wata yarinya wacce ta zo gidan Alasan Mai Wake, Malama Rukayya, tana gabatar da tafsiri, ta ce tana so ta shiga addinin Musulunci. Jamila, ina tuno sunanta Jamila ko? Bayan ta musulunta sai nake cewa to yanzu wannan tunda ta musulunta ya kamata a samu wanda za su kula da ita. To wannan daga nan tunanin fara gabatar da wannan kwamiti ya fara. Daga nan kuma sai Allah ya ta kawo mutane suna shiga addinin Musulunci tun daga cikin jihar nan har zuwa wasu gurare da dama. Muna fata Allah ya karɓi musuluncinsu. Daga baya kuma da muka zo Suratun Nisa, nan kuma sai maganan marayu suka taso. Sai na tattaro ayoyin Ƙur'ani gaba ɗaya guda 23 da suka yi magana akan marayu, muka fassara su a tafsirin maudu'i. A nan muka fahimci mahimmancin yadda Allah ta'ala da kansa ya fara kula da maraya. Alam yajidka yatiman fa'awa.
Sannan Allah ya hana a yi wa maraya tsawa, ammal yatima fala taqhar. Sannan ya haɗa cikin laifin mutum da zai shiga wuta akwai a ciki cin dukiyar maraya, a ra'aitar lazi yukazzibu bid-din zalika allazi yad'u al-yatim, da sauran ayoyi da yawa wanda har muka karkare cewa Allah ya tura Annabi Musa da Khadiru domin su je su tayar da wata katanga wacce take ta marayu ce za ta faɗi. Kuma Allah ta'ala yake cewa yana ba shi labari, wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Kun ga abubuwa guda huɗu suka jawo Allah ya tura su su je su tashi wannan katanga. Ita wannan katanga mallaka ce ta marayu, in ta faɗi ba mai iya taya musu da ita. Sannan na biyu, babansu ya ɓoye musu dukiya a ƙarƙashin wannan katanga. Sannan na uku, babansu mutumin kirki ne. Sannan na huɗu kuma su marayu ne. Da haka Allah ya tura annabawa su je su tada katangarsu. Kenan aikin marayu ba aiki ne na ƙasƙanci ba. Sannan na ce Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa ya sa manzon Allah maraya ita shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa ta fi komai ban mamaki, rayuwarsa ma mu'ujiza ce, don ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da shaƙiƙi, ba shi da li'abin, ba shi da li'ummin. Babansa bai taɓa aure ba sai babarsa, babarsa taɓa aure ba sai babansa, shi kaɗai kuma aka haifa ƙwallon ƙwaltallin tal gade bago tilo, ba ƙari ba rage. Ba wanda zai zo ya ce ni kanin annabi ne, ko wan annabi ne, ko uwanmu ɗaya, ko ubanmu ɗaya, ko uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, babu shi a duniya, shi kaɗai aka haifa. Kuma mahaifinsa ya koma ga Allah tun kafin ya zo duniya, mahaifiyarsa ta koma ga Allah bayan shekara 6 da haihuwarsa, kakansa ya koma ga Allah bayan shekara 8. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikakken maraya, ya san nauyin maraici. Allah ya taimake mu aka kafa wannan gida na marayu, kuma aka wa marayu sama da 700 da wani abu rijista a cikin garin Gombe ake ɗaukar nauyinsu. Kuma alhamdulillah kiran da aka yi ta yi kun ji daga Amurka, wasu jiya sun ɗauki nauyin marayu 'yan Gombe, za su ci gaba da ba su abinci da magani da ilimi har tsawon wasu shekaru, wani ma ya ce har zuwa su gama university. Nan mun ji cewa wani ya ɗauki nauyin albashi da ake biya 1,300,000 da wani abu, ya ɗauki nauyi gaba ɗaya zai dinga biya na shekara a albashin da ake biya. Banda masu biya da 100,000, 30,000, 50,000, masu saka 1,000. Ko ni jama'a suna kira na daga gurare su ce a tura musu account na marayu, kuma shugaba yana gaya min ya ji alert sun tura kuɗi. Mata daga Kano, wata ta ɗauki nauyin marayu 5, za su ci gaba da ɗaukar nauyinsu har zuwa lokacin da za su gama karatu. To wannan muna fata duk Allah ya sa a sikeli kuma Allah ya sa albarka. Waɗanda muke aikin nan tare da su ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka musu da alheri. Dr. Muhammad Lawan a duk tsawon wannan lokaci shine ciyaman bayan Malam Muhammad Kabir ya sauka saboda wasu dalilai. A tsawon wannan shekaru haka ake ta tafiya kuma yana ta haƙuri har aka kai ga nasara. Muna fata Allah ya saka mu da alheri. Har yanzu ya yi ritaya kuma ya dawo full time a cikin gidan marayu. Ga Dr. Babai Kulo, shi duk a tsawon shekarun nan shi yake zuwa har Kano ya ɗauko ni kuma ya maida ni, sannan kuma duk zirga-zirgar da muke tare muke da shi. Shi ma ya yi ritaya yanzu, shi ma ya samu cikakken lokaci a cikin gidan marayu ana gabatar da wannan karatu. Muna fata Allah ya saka mu da alheri. Sannan ga Alhaji Abubakar Mai Gari da shi da Malam Baba, lokacin su suke ɗauko ni daga tasha, ba ma wanda yake da motar da zai je Kano ya ɗauko ni. Idan na hawo irin doguwar motar nan mai tafiya tana hutawa, to ba ma waya balle in ce musu na zo kaza na zo kaza, sai dai a kaddara na iso tasha. Sai Malam Baba su je da shi da Alhaji Mai Gari, in ɗauko jakata a sani a gaban wani babur kabu kabu, in sa jaka a tsakiya in zauna in talala in riƙe ta kankan a fincika da gudu. Lokacin iya abin da za a iya kenan. Mu tafi can gidan Malam Baba, yana da ɗan wani shagon sannan muke fara sauka kafin a yi tunanin to a ina kuma ya kamata a je a zauna. Tafi gidan Alhaji Mai Gari, garejin gidansa, ana ta tunanin ina ma za a sami inda za a zauna. Wani ya ce ga sitting room ɗin gidansa, wanda shi Malam Bello Doma da saka da alheri, akwai inda ƴan uwarsa take aure, aka yi musu magana su ba mu aran sitting room in fara zama a nan. To daga sitting room shekara da ta zagayo kuma nace zan zo da iyali. To nan ne fa aka tashi hankali, ina za a saka iyalin malam? Sai aka ce a kama haya. Aka je wani gida za a kama haya, to akwai mutum a gidan, ni kuma na zo na kama ɗaki ɗaya, shi ya kama ɗaki ɗaya. In na leƙo sai ya leƙo, sai mu ga juna, sai in koma sai ya koma.
Sai wani ya ba da shawara ya ce to a sai asabari mana, sai a sa a raba gidan. To shine tsakar gidan sai aka ɗan yi haka, sai aka samo kara sai aka raba. Saboda haka in ya leko sai ga asabari, ni ma in na leko sai ga asabari. To haka muka kare wannan shekara. Daga na Alhaji Alhassan Mai Wake, Allah saka mu da alheri, ya ce ai yana da gida a dawo nan. To wannan Alhaji Alhassan Mai Wake, Allah saka mu da alheri, shine muka kwashe wannan shekaru mai yawa ana amfani da gidansa a matsayin wato masauki na. Har yanzu kuma ana kiran Alhaji Alhassan Mai Wake mai masauki na. Daga baya kuma Alhaji Bala Tinka ya shigo, shi kuma ya ba da wannan katafaren gidan nasa wanda da bakinmu da sauran mutanenmu gaba ɗaya ke ɗaukewa. Dukkaninsu Allah ya saka musu da alheri. Wannan dan kusa yadda abu ya fara, abu yana farawa kaɗan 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 ne, kuma ana ta haƙuri, ana ta haƙuri, Allah yana sa mu albarka har sai a kai lokacin da ake za a kai. Da masallacin nan da fili ne nan, ba ma masallacin kwata-kwata, a wancan ɗan ƙaramin muke sallah. To da aka dawo 'yan kwamiti suka haɗu cewa za su gina masallacin nan, aka gina shi yayi kyau, kuma aka yadda da izinin shi liman a Grand Kadi Alhaji Malam Yahaya Ahmad cewa a dawo nan masallacin. Da shi zai yi tafsirin ma sai ya ce a tun daga shi ina yi a nan, ya kamata shi a zo a yi a nan. Aka zo aka ci gaba da yin wannan tafsiri. Sannan kuma Allah ci ikonsa ana tafiya har aka zo cewa ya kamata ma a rushe masallacin a sake wani, wanda shi His Excellency Alhaji Bala Tinka ya yi wannan aiki da shi da wanda suka ba da tallafi, musamman gwamna da ya sa wannan kafet ɗin shi ma Allah ya saka musu da alheri, ya sa a mizanin hasana. Wannan aiki kamar yadda kuka gani an ta fara shi, akwai Yariman Gombe wanda da shi da AIG Alhaji Abubakar wanda ya rasu, da shi Grand Kadi, da ainihin tsohon wanda shi ma ya rasu Grand Kadi wanda na tara a lokacin a Gombe, na manta sunansa. Lokacin kullum muna kai masa ziyara, da kuma wasu manyan malamai irin su Sheikh Taliyawa da sauran waɗanda suka dinga zuwa duk sanda za a rufe tafsiri, da shi a Grand Kadi Baba Liman, da kuma musamman Sarkin Gombe wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, ya Allah ya sa ya huta, Alhaji Usman, Allah ya masa rahama ya sa ya huta, Alhaji Abubakar Usman. Shi a lokacin yake cewa ya kamata malama ya koma ɗan Gombe gaba ɗaya. Na ce Allah ya taimake ka ya ƙara ma lafiya. To haka ake ta tafiya har Allah ya kama wannan lokaci. Sannan kuma alhamdulillah mun samu haɗin kai na dukkan malamai da suke Gombe da dukkan ɓangarorinsu, da Izala ta Kaduna, da Izala ta Jos, da Jama'atu Nasril Islam, da malamai masu da'awa akan salafiya, duka sun ba mu haɗin kai, kuma ana zaune lafiya a duk waɗannan tsawon lokaci, babu wata fitina ko wata rigima ko wani tashin hankali da ya taso. Kuma alhamdulillahi ana ziyartar juna, ana girmama juna, ana yi ma juna gyara, ana yi ma juna nasiha da kuma shawarwari, wanda wannan yana cikin babban nasara da muka samu. Da wuya ka ji an ce a majalisin nan an zagi wani ko an ɓata wani ko an ci mutuncin wani, nassi kawai yadda ya zo. In ka ji nassi to kawai ka yi shafa ko bai shafe ka ba, amma ba maganan cin mutuncin wani ko ɓata wani ko zargin wani ko kuma ɗora laifi akan wani, wanda wannan duk sirri ne na samun nasara. Sannan kuma akwai shi kansa mai unguwar Doma, dattijo, Allah ya masa rahama ya ji kansa. Zaman da ne na ƙarshe na shiga cikin ɗakinsa muka gaisa, yana muka yi bankwana, muka yi addu'a, yana kuka. Daga ba aka ce mun ya rasu, ka zo muka yi gaisuwa, Allah ya ji kansa da rahama. To wannan family na gidan mai unguwa Doma ba abin da za mu ce musu gaba ɗaya sai Allah ya saka musu da alheri. Majalisin farko da na fara gabatarwa shine aka fara a gidan Pharmacy Ibrahim, wanda lokacin ba mu wuce mu bakwai ko mu takwas ba. Na sa littafin Min Atyabil Mina da kuma al'usul, ilmin usul. Lokacin akwai su Alƙadi Ibrahim da su Isa Pantami da sauran waɗanda muka fara wannan darasi da su, kuma daga baya a shekaru ta shekaru, tafiya ta tafiya. Da muna fatan kowa Allah ya saka masa da alheri, kuma muna roƙon Allah ya sa ayyukan nan da muka yi dukansu masu kyau ne, kuma Allah ya karɓa ba don mu ba. Kamar yadda Malam Ali Ibrahim ya faɗa cewa duk aikin da kake in baka samu ikhlasi da mutaba'a ba kana ruwa. To haka ne. Malam Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin ya ce shi ikhlasi da mutaba'a su ne jigo na karɓan aiki gaba ɗaya. Yace amma wani ba shi da su duka biyun, ba shi da ikhlasi, ba shi da mutaba'a, shine mafi taɓewa, Allah ya tsare mu. Wani kuma yana da mutaba'a ba shi da ikhlasi.
Wani yana da ikhlasi ba shi da mutaba'a, wani yana da duka biyun, da ikhlasi da mutaba'a. Me mutaba'a? Shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ikhlasi? Shine yin aiki don Allah. Waɗannan guda biyun su ne tushe bayan imani. Babu wani abu da za a duba kafin kowane aiki ya wuce sai an samu wannan sinadarin guda biyu a ciki. To Allah ka azurta mu da ikhlasi, ka azurta mu da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna godiya ga malamai, musamman shi Sheikh Ali Ibrahim, shugaban Darul Hadith, wanda ya sa ni ma a cikin trustee tun da aka buɗe filin ake ta yin tafiya akan wannan Darul Hadith nasa. Kuma alhamdulillah hatta kai yanzu lokacin da muka je gurin fili ne kawai, dajin Allah. Amma in sai na zo na ga ya shiga cikin jama'a a bayan sama da an rufe gurin. Kaga dogon tunani ne, ana da masallaci, ana da makaranta, ana da cibiya da ake koyar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saka musu da alheri. Akwai shi Malam Musa Adam mai kalansuwa. Da na ɗauka shi ne mai kalansuwan, to sai na ga real mai kalansuwa ɗin. Mun je masallacin da aka buɗe inda yake limanci, sai na ga mahaifinsa. Yace ai ni ne mai hulan malam. Na ce to magana ta ƙare. Na ce to kai ka zama mai hula za sakan, ga original mai hula ɗin nan. Da wannan dattijo bawan Allah mutumin kirki, Allah ya saka mata da alheri, Allah kuma ya yi albarka. Duk mutumin da na ga mahaifinsa yana nan, mahaifiyarsa tana nan, ina taya shi murna, kuma ina ƙara nasihantar da shi cewa ya riƙe su da kyau, ya faranta musu rai, domin iyaye su ne jigo na cin nasarar mutum a rayuwa. Ba za ka san ƙimarsu ba sai ba sa nan. Muna fata iyayenmu da suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suke da rai kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa da su. Kuma ce da kai da mahaifinka kuna kan tafarki guda ɗaya ba ƙaramin gata ba ne, don ba za ka dinga samun cikas game da abubuwan da kake ba, zai dinga ƙarfafa maka gwiwa kuma zai dinga ƙarfafa maka. To Malam Musa Adam mai hula, Allah saka da alheri. Hakanan jiya na gani a Facebook cewa Malam Musa Adam mai hula, mai girma gwamna ya bashi kuɗi zunzurutu har 500,000, shi kuma ya ce aje a yi aikin Allah da su a cikin kurkuku. Na ce ashe ma a cikin malamai akwai masu irin sahabbai. To Allah ya saka da alheri. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne kuma koyarwa ba ne aikace. Domin yake gaya mun yanzu cewa lokacin da suka je wa'azi kurkuku ya ga abin tausayi, ya ga masallacin yadda ya taɓarɓare, kuma ya ga yadda abincin da za a zuba 'yan kurkuku a roba, roban ma ta lalace, in aka zuba maka miyarka kafin ka je inda za ka ci miyar ta tsiyaye ta zube saboda robar ta huhuje. Ya ga abin tausayi. Ga kuma rijiya ana da ita, amma ɗan man da za a siya a tada inji a tura ruwan sai an yi karo-karo ko shi kwantarolan a ajihunsa ya ɗauko ya yi. Ya ga abin tausayi cewa babban buƙatar su shine ya za a gyara musu, a sa musu sola yadda zai dinga boston ɗin ruwa, suna samun ruwan da za su yi wanka. Yace wani sai kaga yayi kwana 3, 4, 5 ma bai wanka ba saboda babu ruwan da zai wanka. To wannan abin tausayin ya bashi, shi yasa ya ga cewa to tunda ya samu dama bari ya sadaka jariya, ya waƙafi da wannan kuɗi da aka bashi wajen aikin alheri. Ga wannan koyarwa ce cewa wato Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya karɓi waƙafinsa, Allah kuma ya sa wannan abin ya zama a koyi. Kuma ya ce bayan wannan jama'a da suka gani sai kawo taimako suke ta yi, wanda yanzu haka an haɗa sama da miliyan wanda aka ci gaba da wannan aiki. Malam Musa Adam ya hula, Allah saka da alheri. Sai dai ban san hular Zanna Bukar bace ko dara ce ko yar Morocco ce ko yar Koriya ce ko yar Najeriya ce ko yar can waje ce ko yar ciki ce, amma dai hula ce mai daraja. Allah ya sa albarka. Sannan wancan malamin Sheikh S. Nuhu, shi da gemunsa da a sani na fari ne, amma in sai na ga ya koma baki. Na ce akara makalla fenti ne ko baya ka dawo? Da wata rana mun haɗu da abokanmu sai na gansu duk da furfura gaba ɗaya. Sai na sha sai ne haka. Ina taka? Na ce aini shekar ni baya baya nake. Nace tun da na je 35 ban ƙara gaba ban ƙara ba 35, a 35 na tsaya ni, shi yasa kuka ga har yanzu ina 35. Suka ce to ina su zai fa? Na ce ai dole za su wuce.
Su zai fa zuwa su wuce, duk wanda ya wuce 35 to ya zama yaya, ni na tsaya a 35. To alhamdulillahi, duk kowa muna masa fatan alheri. Malam Bello Doma, ba abin da za mu ce maka sai mu ma addu'a da tun da ya dawo daga jami'a ake ta wannan gwagwarmaya da shi, ba gashi da haƙuri, ba za ka ji shi da hayaniya ko an yi kaza da shi ba. Duk wani aiki da ya tashi za ka ga shi ne a gaba. Ya zo ya buɗe makaranta, hatta wannan alaramman da kuka gani shi ya karanta mana da shi. Asali ya zo daga Zaria ne karatu gurinsa da gyaran tilawa, ya ba mu aransa, yau shekara 20 ake ta wannan fama da shi. Tun ana ganin sa ɗan mitsitsi a nan gurin a zaune, har yanzu ya nuna ma ko jikoki ba gare shi ne, Allahu alam. To kun ga alhamdulillah, akwai wani bawan Allah mu'azzin, zaka ga yana kusa ga pharmacy muna tare da shi. Ɗan ruwan nan ka ga ana sha ɗin nan, shi yake ɗan zuba ɗan bulkodi da glucose a ciki ya ɗan miƙo, ga pharmacy na a zaune da shi ake ta wannan. Shi kuma inda aka ajiye shi kenan, bai ba malam ruwan an gama karatu, sai ka ji da ɗan sanyi sanyi da ɗan zaki zaki. Wato kowa an ajiye shi inda ya kamata a ajiye shi, kuma yana yin aiki yadda ya kamata. Ga 'yan hizba nan kuma dakaru, daga kullum sai karuwa suke. Nake cewa Malam Rabiu, ya na ga 'yan hizba? Ya ce a yanzu 'yan hizba a Gombe sun haura 3,000. Na ce to 'yan mutsi nan da na gani, ya ce waɗannan dakarun hizba ne. Za ga baba mutum zai zo da ɗansa ya ce dan Allah yana so a ɗauke shi a hizba. So da zarar yaro ya zama ɗan hizba, za ka ga cewa kuma ya daina shiririta. In makaranta za ga ya dage, in hadda Qur'ani za ga ya dage. Ni zan ba da shaidan wasu yara waɗanda yanzu akwai wani yaro na Alaramma, na makarantar Alaramma Malam Mustapha, wanda yanzu haka ya zama pharmacy, ya zama dokta ma, ya zama dokta, ɗan hizba ne, amma ya samu a makarantar Alaramma Malam Gwani Mustapha yake, wanda kuma yanzu ya zama dokta. Shi kuma wannan gwanin da kuke ganinsa, shi kuma kullum haka yake, sai dai furfura kawai yake karawa. Akwai alkali mai ɗaura mutane ya kwance mutane, shi ba da wani aiki sai dai ya ɗaure ko ya kwance. Ni na yake tambayarsa, mutum nawa ka kwance alkali? Ya ce mun je shi bai san adadin da ya kwance ba. Sannan muna da wani mutum shi kuma duk harka amana ta dukiya, tunda muka fara tafiyan nan, in dai an zo magana kuɗi aka faɗe shi, magana ta ƙare. Shi ne Malam Umar mai manja da man gyaɗa da man abin na Malam Umar mai manja ne. Duk da an tara kuɗi gaba ɗaya sai a ce a ba Malam Umar mai manja ya aji. To shi kenan kuɗin nan is safe, ba abin da zai same su. In dai an ba Malam Umar mai manja, to kowa ya yarda cewa kuɗi sun fita sun tsira. Ga sakataren mu Malam Salisu, Malam Salisu Bajoga, duk wannan harka da ake ta yi ya zama ma kusan da ka gan shi kaga da'awa kawai, ya zama sayin na da'awa ɗin gaba ɗaya. Ba shi da wani aiki da ya wuce aikin da'awa, gidansa na da'awan ne, matansa, 'ya'yansa, nauyinsa duka ya zama cikin da'awa. To duk waɗannan da wannan na faɗa da wannan ba faɗa ba duka mutane ne da ba za a manta da su a cikin wannan aiki namu ba. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah kuma ya sa a mizanin hasana, Allah kuma ya haɗa mu a cikin ladan wanda duk suka ba da gudunmawa cikin cin nasarar wannan tafiya da muke ta yi har zuwa yanzu, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka ba da kuɗi, wanda suka ba da dukiya, wanda suka ba da filaye, wanda suka gina gidan marayu da masu gudanarwa da ma'aikatanmu duka gaba ɗaya Allah ya saka muku da alheri. 'Yan social media ba za mu manta da su ba, da masu ɗauke-ɗauken nan, su ba su da wani aiki sai ɗauke-ɗauke. Ba ga su nan, ga Malam Yusha'u, ga Mai Firdausi, ga Umar bin Khamis, ga kai an gwada manta sunanka Usman, Usman, ga ɗaya angon nan kuma kusa da shi, a me sunanka? Ni tun da ya aure na manta sunansa. Ina abokinka Najib? Wancan ɗayan shi Abdulkadir, Abdulkadir Bello, shi yana ina yanzu? Ya koma Abuja, ya samu aiki Abuja. Sai wannan malam Sha'aibu, na ba ku tarihinsa yadda ya ɗebo makarantarsa ga baki ɗaya ta kurame ya dawo da ita ranga ɗalibinsa nan, wani hazaƙan ɗalibinsa a gashin. Tun da aka fara wannan ya ake gaisuwa ne. Tun da ya ɗauko makarantar kuramen na ya kawo ta nan ya ajiye wannan ɗalibin nasa, duk inda za su tare suke tafiya. Yanzu har ya zamu koyarwa a jami'an nan Gombe, yana koyarwa a nan jami'a, kuma aikin nan yana ta yi, ko mutane da yawa suna ganewa da ƙasashe da yawa suna gaya mana cewa su kuramansu da wannan suke gane me ake yi, da ayar da fassarar shi yake isar da saƙo zuwa ga kurame. To alhamdulillahi, duk muna wa kowa godiya.
Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya bar zumunci, Allah kuma ya sa mu gani a cikin mizanin mu kyakkyawa, Allah kuma ya saka kowa da alheri. Jiya da na gabatar mana ɗalibai 'yan Kano, na manta da Abubakar Darus Sunna, shine ban gabatar ba. Duk 'yan Gombe sun sani an ce Abubakar Darus Sunna, da kaje Darus Sunna to shi zaka tara a gurin. Shi yake hidima wa 'yan Gombe da masaukinsu da komai da ko bana nan, in dai an je Darus Sunna to Abubakar za a gani. Shi za ake kiransa Abubakar Darus Sunna. To 'yan Gombe, Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya sa albarka. Abubuwan da muke ta yi, Allah ya sa ɗaukaka ne da ci gaba ga addinin Musulunci. Allah kuma ya kare mu daga zamiya, ya kare mu daga asara, kuma ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.